Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Tunda uwar gida ta dawo take cikin taraddadi da jimamin yanda za ta gabatarwa da Malam Suleiman da takardar nan. A haka har dare ya riske ta, kasancewar ita ta amshi girki bayan dawowarta, hakan ya sa da wuri ta shirya, bayan ta kammala komai ta wuce zuwa taraka. Saka da warwara ta dinga yi don bata san a yanda shi kuma zai kalli hukuncin nata ba. Tana cikin wannan halin na rashin makama har ya shigo ta gabatar masa da abinci, duk da ya fahimci halin rashin nutsuwar take ciki bai tanka mata ba har sai da suka zo kwanciya. Yana ta zuba ido ya ji ta ce masa wani abin amma shiru, gashi ta kwanta ɗin amma gaba ɗaya ta kasa nutsuwa, sai juye-juye kawai take yi, alamun akwai abin da ke damunta. Gajiya yayi ganin ta ki cewa da shi komai, ya sa shi ya tanka da cewa, ya kika baro ɗan naki, ko da yake ɗazu ya kira ni cewa yana Kalaba. Alhamdulillah, dan dama ko da na baro can ɗin shi ma ya shirya wucewa a lokacin, bayan ya sauka kuma ya shaida min cewa ya isa lafiya. To Allah ya tsare na gaba ya kuma ci gaba da karewa. Amin ta amsa da shi, can kuma sai ta ƙara yin shiru. Gimbiya, me ke faruwa ne? Ina lura da ke tun ɗazu, akwai abin da yake damunki amma kin kasa furtawa. Ko wani abin ne ya faru kuma a zaman ki da shi? Sauki ajiyar zuciya ta yi. Ya ce kin san ba zan samu nutsuwa ba har sai na saurari abin da ke damunki. Faɗa min menene ya faru. Shiru ta yi tana ta tauna maganar da za ta furta ta yanda zai mata kyakkyawar fahimta. Mhm, ina jin ki. Riko hannunsa ta yi a cikin nata, kanta a duke, ba tare ta yarda sun haɗa ido ba ta ce, ina roƙon alfarmar cewar za ka tsaya ka fahimci dalilina na aikata abin da na aikata. Zan so a ce ko da kuwa bai fahimci dalilina ba na yanke wannan hukuncin, kai ka yi min kyakkyawar fahimta. Ni ma ba dan na so na yanke hakan ba, sai dan ganin cewar hakan shine mafita. Duba da halin da ita Milat ɗin za ta iya shiga zuwa gaba. Na fahimce ki dan na san ba za ki aikata wani abin da son zuciyarki ba, ko ma menene na san kina da dalili mai ƙarfi na aikata shi. Hannu ta tura ƙarƙashin filo ta zaro takardar. Miƙa masa ta yi ba tare ta ce komai ba, duk yanda gabansa yake faɗuwa hakan bai hana shi buɗe takardar ba bayan ya karɓa. Rubutun da ke zane a jikin takardar yake bi da kallo yana karantawa daki-daki kamar mai koyon karatu, jikinsa a sanyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga cikin al'amarin nan. Haka yake ta maimaitawa jikinsa a sanyaye, yayin da tashin hankali ƙarara ya bayyana a yanayin muryarsa zuwa kan fuskarsa. Saukowa uwar gida ta yi daga kan gadon zuwa ƙasa, ta mai da gwiwar ta ƙasa, ta ce don Allah ka tsaya ka saurare ni kafin ka yanke hukunci. Hakika na san kowane uba ba zai yi alfahari a yayin da ɗan da ya haifa ya saki macen da yake aure ba. Na yarda sarki ya yi laifi, amma a wannan karan laifin duk nawa ne. Ni ce idona ya rufe na manta da cewa bawa baya gujewa ƙaddararsa. Idona ya rufe na manta cewa komai yayi farko yana da ƙarshe. Idona ya rufe a lokacin da nake ganin cewa ƙarin aure shine kaɗai hanyar da zai samu kusanci tsakanina da ɗana. Na manta cewa ɗiya mace ita ce kaɗai ake iya tilastawa auren dole ta kuma yi biyayya ta zauna tsayin rayuwa ko da ba ta jin daɗin kasancewa da mijin da aka aura mata. Saɓanin ɗa namiji da yake da hanyoyi da dama na ƙuntatawa matar da aka tilasta masa ya aura ko da babu duka babu zagi. Sai dai kuma ganin kusancin da ke tsakaninsu hakan ya sa na yi tunanin cewa ko da ya ƙi ta a farko akwai yiwuwar cewa zuwa gaba zai so ta har ma ya yi alfaharin auren da muka yi masa. Sai dai kuma ashe duk hasashe nake yi. Ɗago kanta ta yi tana kallon sa fuska a raunane ta ci gaba da cewa, na dagewar da na yi har aka yi auren yaran nan. Ni ban san gaibu ba, da a ce Allah yana ba mu sani akan abin da za mu riska a gaba, da ban ja tunga na tsaya wajen ganin tabbatuwar auren ba. Yanzu da wane ido zan kalli jama'a? Kamo hannunta yayi ya zaunar da ita a gefensa ya ce, me ya faru har hakan ta kasance ba ni da labari? Kafin ki aikata komai da ya shafe ki ko yaranki, ni ne mutum na farko da kike fara tuntuɓa don neman shawara. Me ya shiga kanki kai tsaye kika yi saurin yanke hukuncin raba auren da kika sa na shige gaba wajen neman sa? Ki faɗa min komai, don kin san ko ban furta ba ina cikin baƙin ciki mara misaltuwa na abin da ya faru. Ke dai kin san komai dangane da jelan da na dinga yi wajen malam kafin ya amsa batun auren nan. Babu irin nacin da ban masa ba kafin ya amsa mana. Ba kuma don komai ba, na tabbatar abin da ka iya biyo baya shi ma yake dubawa a lokacin, amma a hakan ya daure zuciyarsa ba don yarinyar na so ba, ya ɗauke ta ya ba mu. Yanzu kuma fi sabilillahi bayan shekaru 6 sai na ɗauki takardar sakinta in tunkare shi da ita.
Da wane ido ma zan kalle shi? Kar ki manta fa, wannan auren shine na farko da muka fara ɗaurawa a cikin ahalinmu a matsayin auren dangi. Sai gashi ya zama aure na farko da sakamakonsa ya zo mafi muni a gare mu. Sakin aure fa ake magana, abin da ya zama bako a gare mu, domin ba mu saba jin saki ba kaf a cikin ahalinmu. A duk yaran da muka aurar, babu wacce kaddarar aurenta ya kai ta ga batun saki. Ya kike tunani zan ji da kuma wani ido zan kalli ƴan uwana? Cewar ɗan da na haifa ne ya saki ƴar da suka aura masa a karon farko da za mu samu bazawara a cikin dangina, kuma ta silar auren dangi. Sai da ta ƙara yin ƙasa da kanta, don sosai take jin nauyin abin da za ta faɗa masa a yanzu, don sosai take ganin laifin kanta a yau na jajircewar da ta yi na tabbatuwar auren a shekarun baya. Aminatu bata amsa sunan bazawara ba, domin matsayin shekarun nan mijinta da muka aura mata bai taɓa kallonta a matsayin matarsa ta aure ba, balle har ya yi tunanin sauke haƙƙinta da ke kansa a shimfiɗar aurensu a matsayinta na matarsa. Wai me kike son cewa ne? Ya sake tambayar ta. Eh, sarki bai taɓa kasancewa da Aminatu ba ko sau ɗaya a zaman da suka yi. Kin san da hakan kuma kika yi shiru baki taɓa faɗa min ba tsayin lokacin nan, sai yanzu kike zuwar min da takardar saki don kun raina min wayo da ke da ɗan naki? Ya ƙarasa faɗa a fusace. Ta ce ka yi haƙuri, ni ma kaina ban da masaniyar komai akan haka, don daga ita harshe babu wanda ya nuna cewar akwai matsala a cikin zaman aurensu. Shi yana zaune da ita ne kawai a matsayin matar da muka bashi umarnin ya aure ta ba don yana so ba. Don haka ya ci gaba da zama da ita yana kallon ta a matsayin ƙanwa ko kuma wani abu daban wanda shi ma bai san dalili ba. Ita kuma a matsayinta na mace budurwa da aka sani mai kunya, ta ji nauyin yadda za ta kawo maganar gare mu, shi yasa ta yi shiru take ci gaba da zama da shi. Duk kuwa da irin maganganu da cin fuskar da yaran gidan nan ke mata akan taƙi haihuwa. Ni ba zan ɗauki laifin na ɗaura shi duka akan shaiɗaniyar matarsa ba, domin na tabbatar asiri ma yana cin mahali. In ma matarsa ta yi nata saddabaran don ta shiga tsakaninsu, to fa shi ma baya son Minal ɗin, domin da a ce akwai so ba zai zuba mata ido yayi ta kallon ta tsayin shekaru 6 ba. Sai dai ita kakar yarinyar ce ta hango matsalar a shekarun baya, ta kuma yi ƙoƙarin ɗaukar mataki, sai aka yi rashin sa'a, Allah kuma ya rubuta cewa ƙarshen abin bai zo a wancan lokacin ba. Tiryan tiryan ta karanta wa Malam Suleiman komai da ya faru tun wancan lokacin har zuwa ranar da ta sanya sarki ya rubuta takardar saki. Na san wasu da yawa ba lallai su fahimce ni ba, sai dai kuma ni na aikata abin da na aikata ne saboda ko da ni ce na haifi Minal ba zan amince ta ci gaba da zama da mijin da ba ta da wani matsayi a wajensa ba, domin dai shi namiji ne yana kuma da damar da zai iya auro wasu matan guda biyu a bayanta. Amma ita mace ce, namiji guda ɗaya ne kacal ya halatta a gare ta, sannan mutum ce ita ma kamar sauran mutane. Na tabbatar idan a shekarun baya tana iya danne kanta a lokacin da buƙatar kasancewa da abokin tarayya yake taso mata, to fa shekarun nan da za su zo mata a yanzu ba lallai ne ta iya daure hakan ba. Kaga kenan dai ta kowane gefe ita ce take cutuwa, domin shi dai yana da wata matar bayan ita. Wannan shine babban dalilin da yasa na yanke hukuncin raba auren nasu, da fatan ita kuma Allah ya bata wanda ya fi shi. Alhamdulillah, kuma sai gashi tun ba a je ko ina ba, a sanadinta, a sanadin rabuwarsu ɗana ya dawo gare ni. Ka yi haƙuri abbansu, ka yi fatan hakan ya zama hukunci mafi alkhairi da muka yanke a kansu. Shiru ya yi ba tare da ya iya tankawa ba. To me ma zai ce mata bayan kuma mai afkuwa da ta riga ta afku? Baka ce komai ba. To me zan ce miki bayan kin tasa ƙeyar ɗanki ya wuce garin Arna? Me yasa tunda yayi sakin baki tasa ƙeyarsa kuka kai takardar sakin zuwa inda ya dace ba? Yanzu ne kike nufin in tunkari malam da takardar sakin auren yarinyar nan wadda kowa ya san ƙololuwar ƙaunar da yake mata? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu fi sabilillahi ke da ɗanki kun kyauta min kenan. To ai sai ki shirya tunkarar malam da kanki. Ya furta, kana kuma ya koma yayi kwanciyarsa yana mai juya mata baya. Haba abbansu, ta ya ni da nake mace, a ce ni ce wacce zan kai takarda? Ka dai yi haƙuri, tunda kaga Allah ya ƙaddara babu yanda za mu yi. Gwiwa a sanye ta tashi ita ma ta kwanta, jin yayi mata banza. Bai ƙara kula ta ba. Kwanciyar dai ta yi tana mai ci gaba da sake-sake. Washe gari da asuba bayan Malam Suleiman ya fito masallaci. Gaba da masallacin can ya tsaya yana jiran fitowar Baba Adamu, domin har zuwa lokacin Malam bai dawo daga tafiyar da ya yi ba. Tsakani da Allah kuma ido da kunya, ko da a ce malam yana gari baya jin zai iya tunkararsa da takardar sakin nan. Bai daɗe da tsayuwa ba, Baba Adamu da Baba Auta suka iso inda yake. Malam Suleiman, lafiya kuwa kake tsaye a nan kai kai kaɗai? Adamu ya tambaya. Alhamdulillah Adamu, dama kai nake jira wallahi. Gaisawa suka yi da juna kafin Baba Auta ya wuce ya bar su a wurin.
Yaya, ko za mu ƙarasa cikin gida ne? Adamu ya tambaya. A'a Adamu, mu dai koma cikin masallacin tunda na ga jama'a sun watse. Allah ya sa dai lafiya. Adamu ya faɗa a yayin da suke komawa cikin masallaci. Takardar ya ciro daga cikin aljihunsa ya ajiye wa Adamu a gabansa bayan sun zauna. Abu ne mafi girman muni ya same mu Adamu. Ban san da wani ido zan iya kallo ko tunkarar Baba Malam ko kuma Auta ba, shi yasa na yanke hukuncin tunkarar ka. Ɗaukar takardar Adamu ya yi cike da dakiyar zuciya ya buɗe takardar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene yayi zafi haka yaya? Ka yi haƙuri Adamu, amma yanda ka ga takardar nan haka ni ma na ganta wallahi. Na kuma ji ɗaci sama da ɗacin da kake ji a zuciyarka a yanzu haka. Yaron nan Sufyan ya ba mu kunya domin ya aikata abin da babu wani cikinmu ya yi tsammanin zai aikata. Sai kuma fushin zuciya ya sa mahaifiyarsa tsare shi har ya rubuta mata takardar saki ba tare da sani na ba. Kababin da ya faru na irin zaman auren da ya gudana tsakanin sarki da Minal shi ma ya zayyana wa Baba Adamu kamar yadda uwar gida ta sanar da shi a daren jiya. Ya ce to ka ji halin da ake ciki, shi kuma tun ɗazu nake ƙoƙarin neman sa a waya dan na bashi umarnin mai da auren amma ban same shi a waya ba. Subhanallah, gaskiya abu bai yi daɗi ba. Amma kuma ya muka iya, ƙaddarar bawa ba ta wuce kansa, haka Allah ya ƙaddara dama, shi kuma karkace za ka yi masa dole cewa sai ya maida ta ɗakinta, ka yi haƙuri mu gani zuwa gaba, idan Allah ya ce akwai sauran zama a tsakaninsu sai ka ga shi da kansa ya zo ya nemi sulhu sun koma, don yanzu idan ka matsa to fa gidan jiya za a koma. Ina fatan kuma za ka sauƙaƙa wa kanka da yawan damuwa, domin dukkaninmu mun san aure rai gare shi, maganar tunkarar malam kuma ni da kaina zan tunkare shi, na san dai dole abin ba zai masa daɗi ba, amma dole ya yi haƙuri shi ma don na san ko zai yi fushi na ɗan lokaci ne. Sun daɗe suna tattaunawa kafin suka fito daga cikin masallacin kowa ya nufi gidansa. Baba Adamu bayan ya shigo gida wayar Baba Auta ya kira ya bashi umarnin zuwa ya same shi a ɓangarensa. Bayan zuwan Baba Auta sai da suka ɗan taɓa hira suka yi har da karin kumallo duka a sashen na Baba Adamu. Takardar shi ma ya gabatar masa da shi kafin ya ɗaura masa bayanin komai da ya faru har ya kai ga afkuwar sakin. Shi dai duk da bayanin da Adamu ke masa bai iya cewa komai ba illa Allah ya kyauta. Ya sa kuma hakan shine mafi alkhairi a gare su baki ɗaya. Amin Baba Adamu ya amsa da shi kafin ya ce masa ka turo min ita Jiddan idan ka koma. To ya amsa masa da shi. Dan gara dai shi Adamun ya yi mata bayanin da kansa, dan wallahi shi dai bai san ta ina zai fara ba. Ga kuma malam da yake hanyar dawowa a yau. Ai wallahi shi kam tafiya zai yi. Dama yana da zuwa Abuja, gobe ne ya kamata a ce ya tafi, amma yanzu kam babu maganar ya jira har gobe. Yau ɗin nan zai tattara nasa ya nasa, ya shirya ya ɗauki matarsa su tafi. Ko da ya koma ya cimma Momi Hauwa ta gama shirin ta tsaf na wucewa ofis, dan yara tuni sun wuce makaranta su kam. Dole ya kama kansa ya shanye damuwar da ke kan fuskarsa. Ya ce kai momin su yanzu da ban dawo ba ficewa za ki yi ki bar ni? A'a fa abban su ta yaya zan fice ban sallame ka ba tunda na ji shiru ai na san wani abun ne ya riƙe ka. Ka gani kuma yau ina da ayyukan da zan duba kafin gobe, sannan kuma ina son na biya in dubo Hajiya kwana biyu ban je gidan ba. Ita uwata ba za a biya a dubo min ita ba? Wai Minal? Ai dan ta san cewa babanta baya nan shi yasa baka ganta ba, amma yana dawowa gidan nan zaka ga ta ci gaba da zarya. Oke idan kuma bata zo ba babu wanda zai dubo min ita kenan ko kuma ga baki ga hanci. To ai shi kenan idan na shirya ni zan biya in ganta. Ina tunanin kuma yau za mu wuce Abuja, don haka sai ki dawo da wuri don kin san bana son tafiyar dare. To amma abban su ai gobe ne tafiyar ba yau ba. Ko ka manta lissafin ne? Ke dai kika manta, zan shirya miki kayanki kafin in fita. Sannan kuma ki biya ta wajen Yaya Adamu ya ce na tura masa ke yanzun nan kafin ki wuce. Ya karasa faɗar hakan ya sa kai ya wuce sama zuwa ɗakinsa. Bayansa ta bi da kallo domin duk yanda yake ƙoƙarin ɓoye damuwar da yake ciki ita kam ta hango damuwar a tattare da shi. Me ke faruwa to? Ta tambaya a sarari. Ganin babu mai bata amsa hakan ya sa ta fice daga sashen nata zuwa na Baba Adamu. Bayan sun gaisa ne ya shiga yi mata nasiha, "Momin yara, na sa mai gidanki ya turo min ke ne saboda wani al'amari mara daɗi da ya same mu. Ki yi haƙuri, na sani cewa tun shigowarki cikin mu kike fuskantar abubuwa, kuma a hakan kike shanye duk ɓacin ran da muke sanya ki.
Kike kuma riƙe da aurenki da daɗi babu daɗi. Minal ‘yarki ce da kika haifa da cikinki. Duk soyayyar da wani zai nuna wa ɗa bayan uwa ce, amma a hakan kike rintse idonki akan dukkan wani abin da ya shafe ta mai daɗi ko akasin hakan baki taɓa tankawa ba. Don haka nake roƙon alfarmarki a yau ma ina so ki ƙara haƙuri akan ƙaddar ta afkawa mamana, domin kowa ya san cewa bawa bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba. Ita dai tana zaune ne kawai shiru kamar wacce ruwa ya cinye ta, sai dai kuma a ƙage take da son jin mai kuma ya samu Minal ɗinta a wannan karan. Takardar ya ajiye a tebur ɗin da ke gabansa kafin ya ɗaura da cewa wannan takardar sakin aure ne tsakanin mamana da Sufyan, sakin auren da aka yi shi tun kusan sati 2 da ya wuce ba tare da mu mun sani ba, ciki kuwa har da mahaifin Sufyan ɗin. Kuma tun lokacin ita maman nawa ashe Hajiyar Tudun Wada ta maida ita can gidanta. Ki yi haƙuri ki kuma yi mata fatan Allah ya sa hakan ya zame mata alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kawai Jidda ke ambato a cikin zuciyarta, yayin da a sarari kuma zufa ya dinga keto mata kamar wacce ke gaban kaskon wuta. Ganin ta yi shiru bata ce komai ba, ya sa shi ƙara cewa ki yi haƙuri Hauwa'u. Kwala kiran sunan matarsa ya yi wacce ke cikin ɗakinta tun bayan shigowar Auta ta wuce ta ba su waje don su tattauna. Amsawa ta yi tare da fitowa. Zo don Allah ki kama Jidda zuwa ɓangarenta. Da sauri ta ƙaraso tana tambayar menene ya same ta a bar Rahinat. Momin yara, tashi mu shiga daga ciki. Ta faɗa tana kamo Jidda ɗin zuwa ɗakinta. Ganin haka shi kuma sai ya fice daga sashen gaba ɗaya bayan ya ɗauke takardar. Auren Minal ɗina ya mutu Murja. Sufyan ya maida min yarinya bazawara. Tun farko sai da na nuna ƙin auren nan amma babu wanda ya saurare ni. Gashi ya sako min ita. Ina amfanin auren dole? Ita da take mace ta iya jure zama da shi, amma shi ya gaza riƙe min amanarta. Tsayin shekarun nan yarinyar nan bai taɓa kawo min ƙararsa ba. Kullum idan na tambaye ta ya suke, ce min take lafiya ƙalau. Ki duba irin yadda 'yan uwansa ke jifanta da maganganu a kansa. Hatta ni da nake uwarta ba sa shakkar faɗa min maganar da ya shafe ta, ashe cutar min da ita yake yi. Fi sabilillahi nawa Minal take da zai jera min ita cikin sahun zawarawa? Kaf gidan nan babu wacce aka sako daga gidan miji sai tawa 'yar wacce ko ni uwarta ban yi zawarci ba, sai ita ƙaramar yarinya. Wannan wani irin dangi ne haka? In dai haka auren dangi yake, to daga kan Minal an gama yin sa a cikin ahalina insha Allah. Ita da ta zama farko to ita ce ƙarshe insha Allah. Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Waɗannan kalaman su suka karya wa Anti Murjana ta zuciyar, ta rungume ta suka ci gaba da kukan a tare. Sun daɗe suna kokawa kafin Jidda ta yunƙura. Ta ce antinsu bari in je Tudun Wada, ina son jin dalilin sakin nan, domin Baba Adamu ya ce min Minal ɗin na tare da Hajiya tun ranar da sarki ya yi rashin lafiya. To za ki iya driving ɗin ne? Ko in kira cikin yaran gidan nan wani ya tuƙa ki? Kar ki damu zan iya. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Murja ba ta yi yunƙurin binta zuwa wajen Hajiya ba ne saboda ta san ko babu komai idan ta je can ɗin za su so su zanta akan al'amarin, shi yasa ta zauna a gida. Sai dai kuma ita ma sosai batun sakin ya dake ta. A ce yarinya ƙarama kamar Minal ita ce take shirin amsa sunan bazawara. Allah dai ya daidaita al'amarin nan ba tare da rayuka sun ɓaci ba. Ko da Jidda ta iso falonta ba ta nemi Baba Auta ba, jakarta da take nan falo kawai ta ɗauka ta fita daga sashen ta shiga mota ta fice a gidan. Ikon Allah da tsarewarsa ne kawai ya kai ta gidan Hajiya lafiya. Ko da ta isa ba ta tsaya yin fakin mai kyau ba. Bare ta kashe motar, haka ta fita ta nufi sashen Hajiya. A zaune ta same su akan dining table da alama sai a lokacin suke karyawa. Kasancewar sallamar da ta yi ƙasa-ƙasa ta yi shi, kuma ƙofar ta Hajiya ko da yaushe a buɗe yake, shi yasa ba su yi saurin ankarewa da ita ba har sai ta shigo tsakiyar falon. Ke Jidda, wani sabon hali kuma kika tsoro da shi na shigo wa mutane gida babu sallama? Hajiya ta faɗa a sanda hankalinta ya kai kan Jidda. Oyoyo momi na, wallahi I miss you. Minal ta faɗa hakan tana tashi daga kujerar take zaune da gudu, ta ƙarasa ta rungume momin. Ita kuma jin Minal ɗin a cikin jikinta gaba ɗaya sai ta ji rauni da tausayin Minal ɗin sun sako mata sun lallaɓe ta. Don haka kawai sai ta saki kukan da take ta famar riƙewa. Kuka take yi irin na wanda abu ya ɓata masa rai sosai, ta kuma kasa magana. Har zuwa lokacin da take kukan kuma Minal na rungume a jikinta ba tare ta sake ta ba. Cikin hanzari Hajiya ta taso daga kujerar take zaune a kai ta iso inda suke tsaye. Minal na faman tambayar Jiddan me ya same ta. Momi, me ya faru? Wani ne ya mutu? Ko baki da lafiya ne mu tafi asibiti yanzu? Shiru Jidda ta yi bata iya farta komai ba. Wannan ai ɗabi'ar banza ce, ya za ki shigo min gida ki fasa min kuka kamar wacce aka aika wa saƙon mutuwata? To in ma wani ne ya yi miki ƙaryar cewa na mutu, Ai ga ni kin ganni a raye tsaye kan kafafuwana, ai sai ki kira ko ma waye ki zagi ubansa, ki ce masa ƙarya ne, ga ni a raye, ba wai ki tsaya a kaina kina min ihun kuka ba. Ko wani can ne a gidan naku ya mutu, ke kuma kin wani kankame ta, ba za ki sake ta ba, ku nemi waje ku zauna? Ta ba mu labarin ibtila'in da ya afko, ta zo min gida tana ta faman ihu. Hajiya take ta faɗa a yayin da take yunƙurin janye Minal ɗin a jikin Momi Hauwa. Duk da ta raba su, hakan bai sa Jidda ta saki Minal ɗin ba, sai ma kamo hannunta da ta yi ta riƙe a cikin nata. Har zuwa lokacin kuma idanuwanta ba su daina zubar da hawaye ba, sai dai ihun kukanta da ya ɗauke. Janta Hajiya ta yi ta zaunar akan kujerar da ke kusa da su. Ke Minal, miƙo mata ruwa ta sha. Zame hannunta Minal ɗin ta yi daga cikin na Jidda kamar yadda Hajiya ta umarta, ta je ta ɗauko ruwan har ta dawo idon Momi Hauwa na kanta tana ƙare mata kallo. Kallo take mata kamar wacce ke son gano ko Minal ɗin ta rasa wani abu ne a jikinta. Ga ruwa Momi, Minal ta furta a yayin da take miƙa mata ruwan, jikinta a sanyaye ita ma tana fidda 'yan ƙananan hawaye. Dan dai wallahi da wayanta ba za ta iya tuna ranar da ta ga mominta tana kuka ba. Wai Jidda, zaki amshi ruwan nan ki sha ko ko sai na kakkafa miki mari, kila sannan zaki dawo hayyacinki? Ki sha ruwa ki faɗa min uban da ya koro ki nan gidan, kika zo da sassafen nan kina min ihu, salon ki sa zuciyata ta buga, shikenan yara na su yi asara. Kai Hajiya, don Allah ki bar ta ta sha ruwan nan mana, ai za ta faɗa miki komai tunda har ta zo wajen ki ko? Minal ta faɗa, ba dan ji da taso ba, haka ta karɓi ruwan nan ta sha don dole. Sai da ta share hawayenta kafin ta iya farta cewa, Minal, shiga daga ciki ki ba mu waje, zan yi magana da Hajiya. A'a fa, ni ba na son baƙin hali wallahi. To ita Minal ɗin ba ce a cikin mu da ba za ki iya yin maganar da za ki yi a gabanta ba, ba fa wata can daban ba ce, Minal ce dai yarinyar da kika haifa kuka yi min takwara. Kin ga ko ai abin da ya shafe ni ya shafe ki, abin da kuma ya shafe ki to ita ma ya shafe ta. A wani dalili zaki ce wai ta tafi? Wai ke Jidda, sai yaushe zaki yi hankalin da zaki ja diyarki a jiki ne ta yanda zaki dinga jin damuwarta? Wallahi ni dai in kina wani abun sai na dinga ganin kamar ba naƙudar ta kika yi ba, faɗowa kawai ta yi. Ina ma amfani a ce mace ta haifi ɗa amma ta sakar ma wasu can ragamar rayuwarta. Momi Hauwa bata jira Hajiyar ta ƙarasa surutan nata ba, ta katse ta da cewa, auren Minal ɗina ya mutu Hajiya, sarki ya saki Minal Hajiya, shikenan ya maida min yarinya bazawara, shikenan Hajiya ita ba za ta mori ƙuruciyarta ta ji daɗin rayuwa ba kamar sauran yara kenan. Wani uban dogon tsaki Hajiya ta ja tana mai kallon Jidda sheƙeƙe cike da takaici ta ce, kai, amma dai wallahi Jidda kin ci amana ta. Abinci fa kika shigo kika iske ina ci, saboda tsabar rashin mutunci kika ɗaga min hankali kika sa na tsamo hannuna na iso gurinki a firgice. Duka zatona wani mugun abin ne ya ƙara faruwa. To ke yanzun nan saboda rashin sanin ciwon kai shine dan har wannan auren na da babu gwara babu daɗi ya mutu, zaki zo ki ta samu a gaba kina kuka? Ni da nake zaton idan kika ji labari zaki yo hayar DJ su zo da manyan sifiku su kunna mu yi celebration, yarki ta samu freedom. To wallahi ki kama kanki tun kamun ki sa in kullace ki. Ina abin bakin ciki a nan fi sabilillahi? Hajiya, auren Minal ne fa nace miki ya mutu. Kwarai kuwa, auren Minal ɗin fa. Yaushe dama auren nata irin kowane aure ne da kuke tunanin zai dawwama? To ki gode wa Allah. Domin da auren ya dawwama, ina mai tabbatar miki cewa ita ma 'yar taki za ta dawwama ne a cikin kunci da bakin ciki. Domin dai tsayin zamanta a gidan nan har zuwa ranar da na ɗauko ta na kawo ta nan, sunanta na budurwa bai canja ba, dan dai shi mijin zuwa yayi jingine min yarinya. Ban san uwar da yake jira da ita ba, ya ajiye ta yana kallo, babu haƙƙin aure. Su iyayen nasu ba su faɗa miki dalilin mutuwar auren ba ne dama? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.